To masu sauraro, barkanku da zuwa wannan YouTube channel tamu mai albarka. Da Allah kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa. Idan kuma kun yi subscribe, sai ku taɓa mana alamar like. Mun gode, mun gode.
A cikin 'yan kwanakin nan dai, 'yan bindiga sai cin karensu babu baka suke ta yi a jihar Bauchi ba tare da jami'an tsaro sun taka musu birki ba. Duk da kasancewar jami'an tsaron suna bakin ƙoƙarinsu na bin sawun 'yan bindigar, amma ba su kai ga kama koda mutum guda ba. 'Yan bindigar sun kai sumame ne a kan garin Ganji da ke ƙaramin hukumar Ningi, inda suka kaddamar da harbe-harbe domin samun damar sace wani ɗan kasuwa ɗan ƙabilar Ibo mai suna Daniel. Malam Kabir Mahmud Abdullahi shine darekta mai kula da fannin mulki a ƙaramar hukumar Ningi. Ya yi ƙarin bayani a hirata da shi ta wayar tarho.
Sunana Kabir Mahmud Abdullahi, darakta admin na karamar hukumar Ningi. Da wannan itila'i ya shigo sakamakon canja yanayi, kasan da damuna an fi yin wannan operation muka yi lura.
Wasu matakai kenan kuke ɗauka na ganin cewar kun daƙile damuna ya zo kuma wannan abu ya kunno kai?
Yanzu haka kaga akwai joint operation da jama'an tsaro suke yi. Inda aka yi wannan take na kira Captain Opara, suka ɗebu suka ɗunguma aka tafi.
To yanzu wani hali ake ciki? Akwai wanda yake sun nemi kuɗin fansa na wani ɗan kasuwa, sannan kuma ga na wannan. Sun kuma tuntuɓan iyalansa ne don su ji ko kuma ko kun tuntuɓi iyalan wannan yamuri?
Yanzu dai muna neman contact to dakacin mu ji a'a sun tuntuɓi shi ne don mu samu ta aka tuntuɓe shi. Har yanzu dai ba mu samu labarin ko sun tuntuɓe shi ko ba su tuntuɓe shi ba.
Mai shari'a a fannin tsaro Air Commodore Tijjani Baba Gamawa ya ce 'yan bindigar da suke yankunan Zamfara da na dajin Falgore ne suke shigowa jihar Bauchi.
Ai duk yanzu sun shigo jihar Bauchi ne daga Zamfara, wasu daga jejin Falgorin nan, tunda su Kano sun tattare duk suka shigo daga Bauchi da sauransu. Kuma in ka duba irin abubuwan da ke fara yau a cikin gari, ka ga yara sun yi gangin mutum 10, 20 sun je unguwa sun yi raiding gidaje da sauransu.
To yanzu me wannan abu yake haskawa?
Dole mu tashi mu tsaya mana.
To a tashi a tsaya kamar ya?
Wato issue na security ne, amma a gaskiya in ka duba gwamnatin jihar Bauchi, gaskiya suna ƙoƙari. In ka kula yanzu ba inda Fulani suke shigowa irin Bauchi da shanunsu da sauransu. In kana bin hanyar Misau ɗin nan, ka zo daga Kari kafin ka kai Misau, in ka duba din kana shige kogin nan, za ga Fulani da yawa sun zo sun yi settling a wannan wuraren. Haka in ka bi hanyar Jama'are. So suna ga cewa Bauchi ne kawai is secured for yan, kuma ka san wani lokaci dambu in yawa baya jin mai.
To ba ma sai a ƙara yawan jami'an tsaro ba?
Eh, gaskiya ne wannan. A gaskiya an ka duba shi mai girma gwamnan jihar Bauchi yana iya bakin kokarinsa, kuma yana da kyakkyawan mu'amala da jami'an tsaro da sauransu. Dole a ɗauki ma'aikata, a ɗauki sojoji, a ɗauki 'yan sanda, a ɗauki civil defense da sauransu. Amma in ka duba jihohi suna iya bakin ƙoƙarin su, su suke ba su motoci, su suke fueling nasu, su suke zama da su, suke gaya musu abubuwan da aka yi. Musamman ka duba yanzu a arewa maso gabas, ai ba gurin da ake zaune lafiya an banda jihar Bauchi. Kuma mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad Abdulkadir, yana iya bakin kokarinsa. Abin da dai muke kira shine dole gwamnatin tarayya ta taimaka masa. To amma irin wannan in ka duba kuma su kansu jami'an tsaron wani lokaci ba ma'aikatan da za a tura zuwa wannan wuraren. Saboda haka dole ne gwamnatin tarayya ta tashi ta yi massive recruitment saboda a samu a yi maganin wa'annan fitintunu da suke sago kai, a musamman a arewa maso gabas.
Sai dai duk ƙoƙarin da na yi don jin ta bakin hukumar 'yan sanda SP Wakil bai yi nasara ba. A gefe guda kuma, na halin da ake ciki, wani ɗan kasuwa mai suna Yahaya yana hannun 'yan bindigar suna neman naira miliyan 10 kuɗin fansa.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Da Allah kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun damar kasancewa tare da mu. Mun gode, mun gode.